Na farko dai dama takarda ba mu aka tura ba kai tsaye, kusan yadda ka gani haka muka gani. Wannan dai ba ta sa gwiwar mu mai tai sanyi ba, musamman wani al'amari da ake so a ciyar da al'umma gaba. Suna na Honorable Shitu Madaki Kunci, mai magana da yawun mai girma Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa na tarayyar Najeriya.
Na'am. To ga sanarwa da muka gani daga gwamnatin jihar Kano cewar ta bayar da umarnin dakatar da ayyukan saka fitilu masu amfani da hasken rana wanda mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau ya bayar da umarnin sakawa yayin da ya kai ziyarar jaje kasuwar waya ta Farm Center. Ya kuka ji da kuka ga wannan sanarwa?
To na farko dai, a duk da yake ba mu aka tura wa takardar ba ta sanarwar direct, kamar mun ganta ne kamar yadda kowa ya gani, illa dai kurin wannan abu ne da yake mai da jihar Kano baya, musamman idan ka la'akari da ita wannan kasuwa ta Farm Center. Dukkanin kasuwannin jihar Kano ba wani waje ko wata kasuwa da take da tsuntsugurin matasa irin ita wannan kasuwa.
Na'am.
A sa lokacin da aka samu wannan ibtila'i na gobara da mai girma sanata ya je da kansa, su ne suka nemi tallafi na fitilu da gada da sauran wasu bukatu ma, inda ya alkawarin ya ce a sa fitila guda 1000 a ita wannan kasuwa da kewayen kasuwan ma, da kuma alkawarin kaya na miliyan 200 da mota Hilux saboda tsaro da babura guda 5 da sauran dai wasu bukatun ma. To an ka kalli wannan a matsayi na jihar Kano, musamman ita kasuwa ba tana ƙarƙashin gwamnati ba ne kai tsaye, kasuwa ce ta kamar 'yan kasuwa masu zaman kan da buƙatar kowane mahaluki tun daga matakin gwamnati na ƙaramar hukuma da jiha da gwamnatin tarayya da ma ɗaiɗaikun mutane masu hannu da shuni, dukkanin da buƙatar gudunmawar kowa wajen gina jihar Kano ko kuma wannan musamman inda aka samu wannan matsala ta gobara, tun da ibtila'i ne Allah ya saukar. Abin da ake so ga shugaba shine idan wani ya kawo abu na alkhairi, kai kuma sai ka duba wani abun wanda zai kila shi ma sake zama alheri akan al'ummar da ake wakilta. Tun daga kasuwanni dan da yawa idan su suke sa fitila a wata kasuwa, ai kasuwanni ga kasuwanni da ga su sun ga Sabon Gari, ga Ujiri Yan Goro, ga Mariri, ga Ƙofa Wambai, ga Kwari, ga kasuwanni ne barkatai wanda za a iya zuwa a sa musu hasken sola kuma wanda ba su da shi. Ban ga dalilin da sai da aka je ana sakawa kuma sannan za su ba da wannan umarni ba, illa dai kurin wannan abu ne da yake mayar da al'ummar jihar Kano baya, wanda bai kamata shugabanni su riƙa zama haka ba.
Na'am, to ta wace fuska kuka kalli wannan sanarwa kenan?
To idan muka ko ta wace fuska ma muka kalle ta yayi daidai, saboda ba wannan ne karo na farko da mai girma sanata ya taɓa bujuro da wani abu na alkhairi wanda zai tallafa al'ummar jihar Kano wanda gwamnatin Kano mai ci a yanzu ta dakatar ba. In ka iya tuna a watannin baya akwai gada wadda aka yi irin mahadika ture ɗin nan muka yi a karamar hukumar Gwarzo, tsakiyar Gwarzo, wanda duk ɗan karamar hukumar Gwarzo yana buƙatar ita wannan gada, kuma gwamnatin jihar Kano ta sa aka je aka rushe, wanda kusan kwana da wuni aka yi ana rushe ita wannan gada. Kuma aka sake ɗibar kuɗin al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo ko kuma al'ummar jihar Kano aka sake gina wata gada, wanda kaga wannan kamar almubazzaranci ne ga dukiya al'umma ake yi. Kuma kwana-kwanan nan akwai titi da al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado suka roƙa cewa a ɗauko shi daga Dirim ƙaramar hukumar Kaba zuwa Rimin Gado, wanda an gama titin an sa fitilu. Shi ba yanzu in ka ji za ga gwamnatin Kano ta sake rusa wannan titin, wanda kurin da legacy ne ba sa a bari, ban san abin da yasa suke irin wannan ba. Kuma inda aka samu ibtila'i kwanaki can baya ƙaramar hukumar Gezawa, inda wani matasa ya kona wasu al'umma a masallaci. Mun je ziyarar jajinta al'ummar nan gari da mai girma sanata, inda mai girma sanata ya ce zai gina wannan masallaci ya zama babban masallaci na Juma'a, a sa sola da komai da komai. Nan ma gwamnatin Kano ta hana, ta ce ita za ta yi. Mai girma sanata saboda kyakkyawan niyya ta alheri ya ce to ku kawo wani abun kuma a yi muku wani abun da wanda zai zama rage raɗaɗi ga wannan ibtila'i da ya faru a wannan gari. Suka ba da fili aka gina musu islamiyya, wanda tuni watanni da an gina islamiyya har wannan, amma gwamnatin Kano ba na jin ko bulo ta sama a wannan waje. Wannan ka duba irin wannan abubuwan abu ne da yake mai da al'ummar mu bayan mutuƙa mutuƙa da gaske a yanda ake so kuma a ci gaba. Duk ta yadda muka kalli wannan sanarwa na daidai da mu kalli hakan, saboda wannan ba shine karo na farko da gwamnatin jihar Kano ta kalli dai irin waɗannan abubuwa ba.
To a yanzu za ku dakatar da aikin ne ko kuwa za a ci gaba, ko kuma za ku karkatar da aikin zuwa wani ɓangaren na daban?
Na farko dai dama takarda ba mu aka tura ba kai tsaye, kusan yadda ka gani haka muka gani.
Wannan dai ba ta sa gwiwar mu mai tai sanyi ba, musamman wani al'amari da ake so a ciyar da al'umma gaba. Illa dai kurin ga kira gwamnati shine inda aka ci gaba aka waye, ko kuma wayewa ita ce wane ya kawo da A, kai kuma kalli C ko B ko D, ka ɗora daga inda tunanin wani ya tsaya. Shine soyayya, ita ce kuma ka ƙauna ga al'umma da ake wakilta. Amma dai alhamdulillah, abin da muke faɗa kullum shine mutane su ne alƙalai akan irin waɗannan abubuwa da ake.